Alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakikatan ba za mu gajiya ba wurin kawo muku ƙarin falaloli da darajoji da tasirin da hauƙala take da shi a cikin rayuwar ɗan adam baki ɗaya. La'akari da ita kanzun min kunuzil janna, ita taska ce daga cikin taska ko kuma daga cikin taskokin gidan aljanna. Babban abin da yake ƙalubale ga mafi yawan mu shine maganar yaƙini. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Idan kun tashi roƙon Allah, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku roƙi Allah kuna masu sakankancewa da samun biyan buƙata. Fa inna Allah la yastajibu min qalbin ghafilin lahin, domin Allah bai karɓa addu'ar mutumin da yake mai wasa, marafkani, mashigalci, mai shakku, Allah bai karɓa. Wada'uhu khawfan wa tama'an. Ku roki Allah kuna masu khawf, kuna masu tsammani, masu yaƙini, domin inna rahmatallahi qaribun minal muslimin. Lalle rahamar Allah, samun dacewa da biyan buƙata kusa yake ga masu kyautatawa, masu yi dan Allah, masu yi tsakanin da Allah da yaƙini. Lamari na la haula wala quwwata illa billah, kullum idan kuka ji daga malamai sai kun sun zo muku da wani abu. Akwai abubuwan da ma wallahi ba a iya faɗa. Wallahi ba za malaman ba za su iya faɗa ba saboda tasiri da ƙarfin da take da shi. Wallahi akwai. Idan imanin ka da yaƙinin ka ga Allah ya kai, da za ka yi tawassuli da la haula wala quwwata illa billah, in imanin ka da yaƙinin ka ya kai makura, ka ce Allah ya ɗaga dutsen nan, mini suna ya tabbatar cewa Allah zai ɗaga dutsen saboda ƙarfi da tasiri da buwaya da ke cikin la haula wala quwwata illa billah. Ubangiji ya umarci mala'iku da su ɗaga al'arshinsa. Su mala'iku ainihin ya ce su ɗaga arshinsa, sai zamanto suka fara tunanin to ta yaya su iya ɗaga al'arshin Ubangiji. Suna ganin abun nan zai musu nauyi kamar ba za su iya yi ba, kuma gashi umarni ne daga Allah, Allah ya ce masu za su yi, su yi. Saboda haka sai suka ga to meye mafita a gare suka ce la haula wala quwwata illa billah. Sai Allah ya sahale musu ɗaga al'arshin Ubangiji saboda sirrin da ke cikin la haula wala quwwata illa billah. Addu'o'i fa da dama na kariya na gagara duk fa suna da alaƙa da ita hauƙala ɗin da la haula wala quwwata illa billah. Bari mu fara da fitarka a cikin gida a lokacin da kake so ka fita kasuwa ne, wurin aiki ne, gonarka ne, musamman a yanayi da muke ta fama a yanzu na rashin tsaro da abubuwa na ƙalubale, ka fita kai a ce ka haɗu da haɗarin mota. Idan kana neman fita daga irin waɗannan abubuwa, sai ga duk addu'o'in da suke da alaƙa da munasaba da dacewa wajen samun kariya musamman, wallahi suna da alaƙa da la haula wala quwwata illa billah. Domin lokacin da bawa ya fita gida, shi ma ya tabbata mina sunna, idan ka fita a gidanka sai ka ce bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Motar ka ne zaka hau, a babur ɗinka ne, a keke napep ɗinka ne, a da ƙafa ne zaka tafi, a kai ko da fitowa ne zaka je masallaci da asuba ne ko da yaushe ne, in dai ka fito gidanka ka fito da bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah, alƙawali ne na Allah, zaka je lafiya, zaka dawo lafiya. Ga su irin bismillah, amantu billah, itasamtu billah, tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Duk mutum ya riko da wannan, to insha Allah ta'ala zai samu dace Ubangiji a cikin duk inda zai je da inda kuma zai dawo. Sannan mu duba hatta addu'a da ake yi domin neman kariya daga ainihin gobara. A cikin addu'an nan fa akwai hauƙala, akwai la haula mana. Cewar wani sahabi da ya ce, aka ce masa anguwarku ta yi gobara, ya ce duk komai ya ƙone, duk anguwar ta ƙone, sai ce amma shi ban da gidan shi. Aka ce an ce maka anguwarku fa ta ƙone ƙarƙaf gaba ɗaya, ce shi fa ban da gidan shi. Kamar mutum ne za a ce kasuwa ta ƙone, ka ce kai ban da shagonka, kai ban da kazanka. Sai ya ce saboda me? Saboda shi ya ji wata addu'a daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa duk wanda ya yi ta, nau'uka irin waɗannan musibobin shi ba za su shafe shi ba. Shi kuma ya tabbatar ya yi, ya kuma imani da maganar Annabi gaskiya ce. Saboda haka yana tabbacin cewa lalle tabbas ya samu kariya daga gidan shi. Kuma abin da ya faru kenan, aka je aka duba gidan shi, babu abin da ya samu wannan gida. Ta dalilin wace addu'a ce?
Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant alayka tawakkaltu wa anta rabbul arshil azim. Ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. A'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma. Allahumma inni a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri kulli dabbatin anta akhizun bi nasiyatiha. Inna rabbi ala siratin mustaqim. Wannan ita ce addu'ar da Annabi ya faɗa, ba wanda zai yi ta a ce maka wai gidanka wani abu naka, wani abu naka ya ƙone, ko a ce ka tafi ka haɗu da wata musiba ko bala'i, ba za ka haɗu da wannan ba. Cikin addu'ar Hidir da yake addu'a ce ita la haula wala quwwata illa billah kanzun min kunuzul janna, tun kafin zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam addu'a ce da ta gabata daga ainihin manzanni da sauran bayin Allah. Mu duba Hidir da yake addu'ansa, wanda wannan addu'an fa izza ce, kariya ce, buwaya ce, wallahi gagara ce, kai ba wanda zai iya da kai in ba Allah ba. Ita ce mutum ya ce misali, Allahumma lakal hamd wa ilaikal mushtaka wa antal musta'an wa alaikal balagh wala haula wala quwwata illa billah. Kun ga a ƙarshen addu'a akwai wala haula wala quwwata illa billah. To da ƙarshe man aka ce maka ainihin kalmomi mafi soyuwa a wurin Allah ƙarƙar gaba ɗaya. Wata ruwaya huɗu ne, amma wata ruwaya biyar ne. Mai biyar ɗin za mu kawo su ne albaqiyatu salihat. Ƙarshen su shine misali subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Kun ga ƙarshe dai wala haula wala quwwata illa billah. Sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai suka ce mishi, ya Rasulullah, addu'o'inka sun yi yawa adadin da gaskiya ba za mu iya haddace su gaba ɗaya ba, ba za mu iya yin su gaba ɗaya ba. So kuma gashi suna da sha'awa a ce sun yi wannan, sun yi waccan, sun yi waccan, sun yi waccan. Sai Annabi ya ce, to in ya zama haka, ga addu'an da za ku yi, wanda idan kuka yi wannan addu'a tamkar mutum ya yi addu'o'i ne duka waɗanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi. Waɗannan addu'o'i ne, ko wace addu'a ce? Ita ce kamar haka: اللهم إني أسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وأعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله. Kun ga wala haula wala quwwata illa billah ya tabbata duka. Za ku ga arifai sukan ce duk yadda ka roki Ubangiji ka ce wala haula wala quwwata illa billah a ƙarshe, sabab ne na samun dacewa, domin ka nuna ma Allah kai fa baka da wata dubara, baka da wani ƙarfi sai na Allah. Kuma ba mutumin da zai nuna ma Allah haƙiƙanin dogaro face Allah ya karɓi dogaransa. Wallahi lamarin la haula wala quwwata illa billah, lamarinta wallahi sai dai shi Allah. Kasanto ya sanya ta taska ce daga cikin taskoki na aljanna. Wallahi akwai abubuwan da ba za ma mu iya kawo su ba, saboda malaman mu za su yi mana bulala su ce waye ce ku faɗa. Sirrin da ke cikin lamarin ta yayi girma, wallahi yayi girma. Ko jarabawa za ka fara, ko me za ka fara, ko menene, ko menene, kowa ya fi ƙarfinka, kowa ya fi me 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 me, kana jin tsoron gushewar ni'ima ne, haɗa su da menene? Da la haula wala quwwata illa billah. Assalamu alayka ya Rasulallah.